Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida kashi na biyu. Wannan shine rayuwar gidan Alhaji Tahir, mutane ne masu dattako da sanin ya kamata. Ko kaɗan ba su da ƙyamar talaka kamar Dasuki family. Sana'a ban hannunsu sam bai rufe masu ido ba. Da wannan dalili yasa akasarin mutane suke mara masa baya a siyasarsa, yayin da wasu ke ganin da Dasuki family ke iya ja masa cikas a siyasarsa saboda izzar su da ƙyamar talaka da suke da shi. Kausar da Asma sai murna suke za su Dukku, duk da kakanninsu gaba ɗaya sun rasu, amma akwai sauran dangi. Mamsi, ya maganar kayan? Gaskiya ki sake masu waya. We need them this week. They should make it possible this week. Mamsi ta ɗan sakar mata harara kafin ta ce, "Kausar, this is not Holland fa. Na faɗa miki ki rage wannan rawar kan taki. Ba irin auren da kika saba gani bane na Turawa. Wannan auren Fulani ne wanda aka san su da kunya, so be careful." Mamsi tana ficewa Asma da Kausar suka kalli juna. Suna dariya ƙasa-ƙasa don su ma har sun ɗago ta, ba ta son Kausar ta bar gidan ne. Asma ta ɗau waya ta ce, "Bari ki ga na kira Mamza Beauty makeup artist na sanar mata, ke kuma please ki kira Sarah Fashion. Fashion stylist ne a Dubai wanda za su ɗinka kayayyakin Kausar da za ta yi amfani da su a event don ki sanar da su." Rungume filo ta gami da lumewa cikin hamshakin gadon, tana tuno farin cikinta Salim ya kusa zama mallakinta. Asma na mata magana ko saurara ba ta yi ba, ta yi nisa wata duniyar. Girgiza kai kawai Asma ta yi gami da jifar ta da filo kafin ta fice. Tafe suke suna tangaɗi, da gani ka san sun bugu da giya. Da ƙyar suka iya fitowa daga mota. Alhaji Kasim da har lokacin idanunsa biyu bai yi barci ba. Ya dubi agogon bango da ke maƙale a ɗakin, ya nuna ƙarfe 3 na talatinin dare. Ya san ba kowa ba ne zai shigo gidan a yanzu sai Salim. Kai tsaye downstairs ya sauko ya buɗe ƙofar falo. Can ya hange su suna tafe suna tangaɗi gaba ɗayansu. Jalal na riƙe da su, don dama duk randa suka je party suka sha wuto shi ke driving nasu, da shike shi bai sha yanda za a gane, amma sama-sama yake kora wine maras bugarwa sosai. Shi da bar shi da harkar bin mata. Shi ɗin ma da yawa 'yan matan ke kawo kansu, wasu na zaton shi ɗin ɗan Dasuki family ne, yayin da wasu ke son sa saboda kyawun da Allah ya masa. Wani mugun kallo kawai Alhaji Kasim ke bin su da shi, musamman Jalal. Shi kam ya tsani ganin yaransu da shi ɗin. ‘Yan kame kamen Jalal ya soma, tuni Alhaji Kasim ya dakatar da shi da faɗan, "Me yasa baka kai shi gidansu ba?" Ya ƙara shi magana yana nuni da Labib. Jalal da tuni ya shaƙi kallon ƙasƙancin da Alhaji Kasim ke masa, a daƙile ce, "Gani ne nan ma gidansu ne. Jar ubanta." Haka Alhaji Kasim ya ce a zuciyarsa, lalle wannan talakan raini na neman shiga tsakaninsu. Bai ga laifinsa ba, laifin su Salim ne. Securities ne suka ƙaraso suka shiga taimakawa Jalal. Ɗaya security ɗin daga gidan su Labib yake, ya zo tafiya da shi. Da hankalin mom ɗinsa ba ƙaramin tashi yake ba duk ran da ya dare a waje. Duk da hakan ba sabo ba ne ba, amma she could get used to it har yanzu. Haka aka wuce da Salim da Labib kamar wasu matattu. Dan tuni bacci ya yi awon gaba da su. Jalal ya ɗaga gira sama kafin ya dubi Alhaji Kasim ya ce, "Have a good evening, sir." Daga nan ya wucewarsa can sashen su. Kallo ɗaya Alhaji Kasim ya bisa da shi kafin ya yi kwafa ya shige cikin gida. Washe gari zaune suke gaba ɗaya a babban falon Alhaji Kasim. Ya kuma duban Hajiya Farha da ke zaune gefen Hajiya Nura, mahaifiyar Labib, ya ce, "Farha, je ki taho min da yaran nan Labib da Salim, suna sashen Salim." Babu musu Hajiya Farha ta bi umarnin mijinta ta fice kiransu. Sai ihu suke suna buga game na ƙwallo, ko sauraron ta ba su ba. Da takaici ya ishe ta, bata san sanda ta bincike socket ɗin ba. "What?" Suka faɗi a tare. Salim ya jifa da pass ɗin hannunsa gami da faɗin, "Shit! Why, Mom? Haba, haba, Mom." "Rufe min baki, marasa hankali kawai." Mom ta katse su. Labib ya ɗan langaɓe kai kana ce, "We are sorry, favorite aunty." Kunne na ta janyo kafin ta ce, "Daga yau za ka tashi daga favorite son idan ba ku zama good boys ba. Dad na kiran ku." Bata jira cewar su ba ta ficewarta. Labib ya ce, "Na san uncle ne dama zai sa pap aunty ta mana haka. He will never change." Salim ya watsa masa mugun kallo kafin ya fice ba tare da ya ce komai ba. Cikin tafiyar su na samarin da tarbiyya bai ishe su ba, suka ƙaraso falon gami da tsayuwa ma iyayen tsegege a kai. Alhaji Jamil ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Sit down, boys." Zama suka yi da ƙyar saman kafet. Alhaji Kasim kuwa banda hararar su babu abin da yake, kamar jira yake nan ya soma surfa masu masifa. When are you boys going to start acting like a real Dasukis, huh? Har yaushe ne za ku daina alaƙa da wannan matsiyacin yaron? He's not one of you. Ba daidai bane ba ku ba daidai bane ba, get this to your head. Alhaji Jamil da mamaki yake kallon ɗan uwan nasa.
Ko kaɗan bai san kan hulɗa da Jalal zai masu faɗa ba. A'a, ya ɗauka kan ɗabi'u marasa kyau da suke zai masu faɗa. To his greatest surprise, sai jin akasin haka yayi, lalle yayansa yayi nisa. Labib ne ya ɗago kai ya nema uncle ɗin nasa mugun kallo kafin ya ce, "Please uncle, will give us break. Idan dai akan Jalal zaka mana faɗa, you can keep on doing it, but ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. He is our childhood friend, a brother from another mother." "Enough, Labib." Daddyn sa ya daka masa tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ma uncle ɗin naka kake faɗin magana haka? Be careful, kana ji na?" Labib yana wani hure-huren hanci yake watsa wa uncle ɗin nasa mugun kallo. Barista Munir ya sako baki da faɗin, "Ni kawai a kori yaron da mahaifiyarsa, kowa ya huta." Wata harara Labib ya watsa masa kafin ya ce, "Malam, ka mana shiru dalla. This is family issue. Who invite you?" Salim ya kuma wuyar Labib yana huce yake faɗin, First ka yi rashin kunya wa dad ɗin. Second, kana yi wa uncle ɗina. Brother mahaifiyata, how dare you, Labib?" Sai da aka shiga tsakanin Labib da Salim dan kaɗan ya rage ma ba su kaure da faɗa ba. Alhaji Kasim ya goge zufar da ta keto masa duk da AC da ke busawa a falon. Iyayensu matansu suka lallashe su kafin suka sanar da su makasudin haɗuwarsu. Take Annuri ya cika fuskar Salim, tuni ya mance wani baƙin ciki ya soma farin ciki, yayin da zuciyar Labib ta ci gaba da tafarfasa. A cikin ransa yake furta, "No way it can be happening. Kausar is mine, not yours, Salim Dasuki." Ƙarasawa ya ɗan daki kafaɗar Salim ya yi congratulating nasa kafin ya fice cikin sauri, zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Mai anguwa ci gaba da faɗin, "Ni mai anguwa, ni na zaɓi, ni na karɓi baikon Zubaida, kina ji na?" Ya ƙarashe magana yana duban Hadiza da ta sadda kai a gabansa, ta cika ta yi fam, ƙiris rage bata fashe ba. Hamma Habibu kuwa sai wage baki yake kamar gonar auduga, ya wa mai anguwa godiya. Banda hararsa babu abin da Hadiza ke yi, ta ne masa kallon zaka shige hannuna ne. Mai anguwa ci gaba da faɗa. Ya isa da ya sa nan da ya tsaye da auren nan da wata mai kamawa, kowa ya je ya ci gaba da shirye-shiryensa, kuma uffan Hadiza ta yi wa Zubaida za a mata hukunci mai tsanani. Kowa ya miƙe kes ɗin nan, kowa ya miƙa kes ɗin nan gaban sarki. Daga nan ya sallama Hadiza da Habibu suka wuce. Malam Tanko da Malam Habibu suka yi godiya suka yi wa mai anguwa suka ɗan tattauna kafin ya sallame su. Tsakanin Umaru da Inna an rasa wa ya fi farin ciki. Tina fice ganin masoyiyarsa mai shirin kasancewa amaryarsa. Zubaida zaune bakin murhu tana kan hura wutar girki. Ko kaɗan yau ba ta jin zafin duk tulin aikin da za ta yi, sannan ko kusa masifar yaya Hadiza bai ɗaga mata hankali ba. Jin da take yi tamkar sallah. Muddin za ta bar wannan kurkukun dole ta ji farin ciki a zuciyarta. Uwa uba za ta ci gaba da karatunta, sai dai za ta yi kewar Kamalu da Hammanta. Wani yaro ne ya sallama sannan ya ce, "Wai ana sallama da Zubaida." Wulli wulli ta da idanu tana kallon yaya Hadiza da ke zaune bakin ƙofar ɗaki. Ta cika ta yi fam, ƙirs ya rage ta fashe. "Me kike min kallon ƙwarilla mai ya jarababbiya? Ai shikenan hankalinki ya kwanta, za a maki auren abin da kike so, ƙaramar karuwa. Ko da yake ba laifinki ba ne, kin riga kin san namiji tun a gantalinki na karuwancinki." Ƙwalla suka ciko idanunta, kan tana sunkuye a ƙasa. Wannan mummunar kalma na karuwanci da Hadiza ke jifarta da shi sosai yake ɗaga mata hankali. Bata gama tunanin take ba sai ji ta yaya Hadiza ta janyo wuyarta ta jefa ta bakin ƙyaure tana faɗin, "Wuce ki je shegiya mayya kafin ki cinye ni. Maza ki ce ya ci gaba da mammatse ki a lungu yanda ya saba." Kwaɗon kwalliya da 'yan mata ke idan za su wajen saurayi Hadiza bata bar Zubaida ta yi ba. Haka nan yanda ta tashi daga bakin murhu da warin hayaƙin da komai ta tura ta waje. Daga can bakin bishiyar da yake tsaye ya hange ta tana goge hawayen da ya jiƙa mata fuska. Cikin sauri Umar ya ƙaraso yanda take, tuni ta soma matsawa da baya dan ba ta so ya ji ƙaurin hayaƙin da take yi. Gashi shi yayi tsaf ya sha gayu abinsa irin na samari daidai da ajinsa. Har da hannaye yayi a ƙirjinsa yana kallon ta. Tausayinta da ƙaunarta na daɗa ratsa ɓargo da tsokarsa. Sai da ya bari ta gama ‘yan goge-gogen hawayen kafin ya ɗanyi gyaran murya cikin tattausan murya ya soma faɗi. "Zubaida." Shiru ba ta amsa ba har lokacin kanta na kallon ƙasa. Kafe ta idanu ya kafin ya kuma kiran sunan nata. Sai sannan ma ne ta ɗago koɗaɗɗun idanunta na ta duba ɗaya. Umar yana da kwarjini ta yadda duk budurwar ta yi ido huɗu da shi sai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Gashi a yau ya fi kullum ki mata kyau. Shi ba fari ba ne sannan ba baƙi can ba. Kallo guda zaka masa ka gane asalin Bafullatani ne, haɗi da kwantattun sumarsa da sajensa da suka ƙara masa kyau da kwarjini. Muryarsa ya katse ta sanda ya yi mata nuni da wani kututturen dabino ya ce, "Mu ƙarasa ki zauna." Babu musu ta bi umarninsa har sun soma tafiya suka je muryar Hadiza. Ashe tana laɓe jikin ƙyaure tana sauraron su.
Nan ta soma faɗin, "Ku ƙarasa ina? Kai wani irin jarababbe ne? Baka jira a kai maka ita ba, sai ka zo har ƙofar gidansu kana matse ta. Auho, ashe ma kun saba. Kin ji kunya, Zubaida. Tunda kika zaɓi zama karuwa, to ni dai kar ki kawo min abin kunya kafin wata gudan da aka ɗiba muku ya cika." Ta ƙarashe maganar tana watsa masu mugun kallo. Umar ya bi ta da kallon mamaki, ƙarasowa gaban ta yayin take tsaye kafin ya ce, "Dillali yake kowa ma?" Galala take duban sa cike da mamaki, ko da shike ta san Umaru da wannan taurin ran nasa zai yi fin hakan ma. Muryar sai ya katse mata tunaninta yanda ya ci gaba da faɗin, "Yau ta kasance rana ta ƙarshe da za ki saka masoyiyata kuka, don wallahi kin ji na rantse. Kika kuma kiranta karuwa, kotu zan maka ki, sai mun yi shari'a daga nan har birnin tarayya. Kuma da kike cewa ni jarababbe, na ji na yarda, idan dai akan Zubaida ne sai na fi jaraba ma na ci. Dan na san ba zan taɓa ƙosawa da ita ba. Ki kalle ta da kyau mana, ke ai kina ganin ta kin ga mace ba irin ki ba. Na san hasada ce tsantsa kike da ita, ba wani abu ba." Yayi wata murmushi mai cike da nishaɗi da gargaɗi kafin ya ce, "This shall be the last warning. Idan kunne ya ji, to fa jiki ya tsira." Daga haka ya dubi Zubaida, da ƙyar sai rage bata saki fitsari a jikinta ba dan tsoro, kana ya ce, "Amaryata, let's go. Don't mind this witch." Dan na san Hadiza dai ba turanci take ji ba. Kallon yaya Hadiza ta yi alamun tana jiran umarninta. Haba, tuni ta soma bambami tana kumfar baki. "Yo, har ni za a yi ma turanci? Ke Zubaida, har kin yi ƙaurin da zaki biye wa saurayi? In ji ni na yi ɗawainiyar karatun naki. Har shine zaki zaɓi saurayi a kaina ya zage ni da kalmar turanci, kina tsaye kina biye sa? Yayi maki kyau. Idan dai namiji ne, ki je ga ki gashi." Daga haka ta sa kai ta wuce cikin gida fu, zuciyarta na ci gaba da ta farfasa. Juyowa ta tana duban Umar, murmushi ya sakar mata kafin suka ƙarasa suka zauna. Cikin tattausan muryarta ta gaida shi. Ya amsa yana wani kashe ta da mayan kallo. Ita kuwa duk kunyarsa ya rufe ta, musamman cewa da ya idan dai a kanta ne sai ya fi jaraba na ci. Wannan kalmomi sun matuƙar mata nauyi. Kamar ya san hakan kuwa, nan ya sa hannu ya karɓi ɗan karen da take wasa da shi. Ai nan ta ɗago ido suka kalli juna, ta yi sauran sadda nata idon. "Zubaida, ki sani ina son ki, ina ƙaunar ki, sannan zan yi komai a sabida ke. Na san kalar rayuwar da kike da wannan matar. Daga rana mai kamar ta yau, ki sani ba zan sake barinta ta ci zarafin ki ba." Ɗan murmusawa ta yi kafin ta ce, "Na gode." Cikin muryarta mai daɗin saurare. Kamar wacce aka zabura ta miƙe tsaye, dan duban ta ya kafin ya ce, "Yaya dai? Ko har mun gama hiran ne?" Dan girgiza kai ta kan tana ƙasa kafin ta ce, "A'a, gani ne kamar ƙaurin da ke jikina ya dame ka." Tsuke fuska ya kira sunanta da dakakkiyar murya. "Ɗago ki kalle ni, Zubaida." Ta ɗago tana duban sa. Umar ya ci gaba da faɗin, "Ni da ke mun zama ɗaya. Ba na jin ƙauri a jikinki, aka san haka nake ji, ma'ana ƙamshi nake ji. Kasancewa tare da ke ya fiye min komai. Ina son ki a duk yanda kike." Murmushi ta har da ɗan rufe fuska alamun ta ji kunya. Dariya ɗan yi mai bayyanar da haƙora kafin ya ce, "Oya, faɗa min, kina so na?" Ware idanu ta alamun ba za ta iya ba. Umar ya murmushi kafin ya ce, "Sirbajo na, na san kina yi na ko?" Kasa cewa komai ta sai murmushi. Hira sosai suka sha a wannan rana kamar kar su rabu da juna. Ba su taɓa hira irin haka ba, kullum sai dai su haɗu a bakin rafi ta je ɗebo ruwa ko kuma ta kai saniyar yaya Hadiza kiwo. Salim ne ya tafi waya manne a kunnensa yayin da hannunsa ɗaya ke riƙe da coffee cup. "What, come on? Tarik, please ka shirya yanzu mana. We will patch you up. Sai mu wuce airport ɗin." "Yeah, right. See you soon." Ya yi hanging up ɗin kafin ya tura ƙofar ɗakin da hannu guda. Take tsaya yana kallon Labib da ke baccinsa hankali kwance. Kan gadon ya ƙarasa ya ɗauki filo ya shiga dukan Labib da shi. Yana faɗin, "Will you get your lazy ass out of bed?" Labib ya yi miƙa gami da cusa kansa cikin bed cover. Yana faɗin, "Shit, please mana Salim. Ka san ba a tashi na a bacci. I will feel sick." Salim ya shiga yaye blanket ɗin yana faɗin, "Whatever. You know we can't miss this flight. Tun jiya Daddy ya mana booking flight ɗin Gombe. Muka yi missing, still yau ma mu yi missing. What will you expect? They get mad eye." Gajeren tsaki Labib ya kafin ya ce, "Doesn't it really has to be now?" Labib ya miƙe yana wangale labulayen tafka tafkan window kafin ɗakin ya ce, "The flight is 10 a.m. and yet it's almost 30 minutes past 9." Tsaki Labib ya kuma yi, babu salati babu salati yake hamma kafin ya ce, "Wai ma ina private jet ɗin Dasuki Holdings ne? Ba sai mu tafi da shi ba?" Salim ya ce, "Gaba ɗaya jet ukun suna da prop. Daddy ya ce zai yi firing masu maintenance ɗinsu. Kaga idan muka yi missing wannan flight ɗin, to fa sai dai mu tafi Gombe by road. Kai ina, I can't afford to miss this flight ma. I'm dying See my Kausar. Ga Lala Labib ke kallonsa kafin ya ce, "Waye ma kake tunanin zai yi tafiya mai nisa haka by road? Haba, haba dai. Ni Labib da Suki?" Salim ya yi dariya kafin ya ce, "Freaking dude. Sai ka tashi ka shirya ai." Na masu Tarik da Jalal magana suna shiryawa ya ƙare shi magana yana jifar Labib da towel. Ba dan ya so ba, ya miƙe ya nufi bathroom. Gaba ɗaya Anna bata so tafiyar Jalal Dukku ba, dan tun yana ƙarami da ta taho da shi Abuja ba su kuma leƙawa ba. Tana tunanin abin da ka iya zuwa ya zo, kar wata rana da daɗaɗɗiyar sirrinta da ta ɓoye masa ya bayyana. Haka ta yi kusan kwana zulumi Gombe Dukku. Direbas ɗin da suka ɗibo su daga airport suka soma faka luxurious cars ɗin a farfajiyar tangamemen gidan wanda ya sha tsari da kayan alatu. Idan ka shiga gidan sai ka rantse ba a Dukku kake ba. Kai tsaye cikin gidan suka nufa yayin da girls suka shiga firfito da luggage ɗinsu. Iyayen nasu ne zaune a babban falon, ciki har da iyayen Tarik. Tun daga nesa Alhaji Kasim ya haɗe girar sama da ƙasa sakamakon abin da ya gani. Wayo wannan tsinannen mayan yaron sai da ya biyo su. Ko sauraron su bai ba sanda iyayen ke ta faman hugging yaran suna masa sannu da zuwa. Rai ɓace ko kula su bai ba ya ficewarsa. Labib ya raka su da harara har ya fice. Cikin sauri Barista Manir ya miƙe ya bi bayan uban gidan nasa. Da yamma lis hadari ne sosai a garin, already dama an idda wani ruwan, don haka garin yayi sanyi, weather yayi daɗi. Samarukan guda huɗu suka shirya cikin ƙananan kaya kafin suka shige motarsu mai buɗaɗɗen sama don zagaye gari. "Mutumina, na maka murna fa, ka kusa zama ango," cewar Balele da ke zaune saman mota a bakin tasha. Umar ya yi wani murmushin jin daɗi kafin ya ce, "Insha Allah abokina." Balele ya kashe masa ido guda kafin ya ce, "Ina tausayin yarinyar nan duk randa aka kulle ta a ɗaki daga kai sai ita, mutumina. Na san ka fa, babu ɗan ƙafa ranar." Wata dariya Umar ya kafin ya dubi Balele ya soma faɗin, "Na ji tunda na yi haƙuri ban taɓa bin kowace mace ba, ban taɓa danne ‘'yar kowa ba ko ƙanwar kowa ba. Kaga ko dole duk randa na samu nawa na yi na. Babban farin ciki na shine zan kasance da macen da nake so." Balele ya busa sigarinsa a daidai fuskar Umar yana murmushi gami da jinjina kai. Wani mugun kallo Umaru ya watsa masa kafin ya ce, "Wai kai baka jiya da kayan maye ne?" Murmushi Balele ya kafin ya ce, "Tuka manyan motoci ai sai da kayan maye. Gaskiya Umaru, ina ganin ƙoƙarinka da ko karar sigari baka sha." Umar ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. Ya soma ƙoƙarin miƙewa. "Ina kuma za ka?" Balele ya biɗa. "Bakin rafi zan je, mun yi da Zubaida za mu haɗu can." Balele ya murmusa kafin ya ce, Zubaida tsokale idon samarukan Dukko. "Gaskiya ka yi sa'a, da har ake ƙoƙarin maganar auren ku su gwatse ba su taɓa kai mata hari ba." Umar ya yi wata murmushi mai cike da ma'anoni kafin ya ce, "Balele, ka sani akan abin da nake so, wallahi duk garin nan babu wanda ya isa ya takura Zubaida. Muddin ina numfashi matar yayanta ma da ta tashi gabanta ban ragar mata ba. Idan dai akan sanyin idaniya na Zubaida ne, balle wasu ƙananun tsageru su gwatse." Wani murmushin ya kuma kafin ya ce, "Shege, ka fasa ga su ga ita." Balele ya bushe da dariya kafin ya ce, "Kai mutumi na, daɗina da kai akwai zuciya." Ba tare da ya kalle sa ba ya ce, "Kaga, ni zan wuce, idan Oga Kabiru ya iso ka ba sa uzuri na dan Allah." Ai yau ba za mu ga Oga Kebi ba, cewar Balele. Umar ya jiyo gami da mai da masa kallon me ya sanya. "Baka da labarin zuwan su Alhaji da Suki da ƙaninsa da kuma Alhaji Tahir Marafa na unguwar Dutse mai neman tsayawa takarar shugaban ƙasa?" Daga kafaɗu Umar ya yi kafin ya ce, "To ni ina ruwana da zuwan su?" Balele sake baki yana kallon sa kafin ya ce, "To bikin saka ranar auren 'ya'yansu za a yi jibi jibin nan, kuma ƙofa a buɗe take ga duk mai niyyar zuwa. Ka san dai yanda suke neman muƙamin nan, dole ne su ja talakawa jikinsu. Na tabbata oga yana can ana neman ganin su." Gajeren tsaki Umaru ya kafin ya miƙe gami da ɗaukar hankicif ɗinsa da yake riƙe kan sitiyari ɗinsa da shi idan zai tuƙi, musamman ma mai nisa, kafin ya wuce ya bar Balele a nan zaune yana shaƙar kayan mayensa. Balele na masa sallama ko kula sa bai ba, dan bai so ya bar masoyiyarsa ta yi ta jira. "Wow, this is so wow. I just can't believe if yau gani a motherland ɗina. In fact, motherland ɗinmu ma dukkan mu," cewar Salim da ke kwance bayan convertible ɗin shi da ma Tarik yayin da Jalal ke driving. Labib ke zaune mazaunin mai zamar banza. Salim ya ci gaba da faɗin, "Guys, mu ɗan bi ta gefen can rafin. I know it will be awesome." Gajeren tsaki Labib ya sanda Jalal ya karya kwanar rafin da gudun gaske. Ihu Tarik da Salim suka yi suna shewa alamun suna cikin farin ciki yayin da Jalal ke taya su. "Will shut up for heaven's sake. Haba," Cewar Labib da gaba ɗaya ransa a jagule yake, saboda gani yake shikenan ba zai samu Kausar ba, ta kubce masa. "Guy, chill up mana, celebrating ne," cewar Salim. Tsaki Labib ya kuma yi kafin ya ce, "What even are we in this place? This place is sucks, don't you see it? Ever since I come to this town nake fama da rashes a jikina. For heaven's sake, I don't even know who the heck come with this idea. A zo nan garin wai a yi engagement. Ni idan dai ma a nan garin za a yi ɗaurin auren ka, believe me, I want to attend your wedding. Don wallahi na gama zuwa garin nan." Tarik ya ce, "Guy, chill please, we won't stay long here. Besides, nan shine mahaifarku." Ɗan tsaki Habib ya kafin ya ce, "Me yasa tuntuni ba sa zuwa garin sai yanzu?" Saboda suna neman wani abu a wajen 'yan garin, saboda a nuna a network labaran cewa Alhaji Tarik Marafa ya zo garin su yayi engagement ɗin tilon 'yarsa. People will be thinking saboda Allah ya yi hakan, amma mu mun san saboda buƙatar sai don ya ci takarar shugaban ƙasa. Enough of this, Labib. Salim ya dakatar da shi kafin ya ci gaba da faɗin. "Illan nawa kake faɗin horrible things a kansa? You need to watch your mouth, buddy." Murmushi Labib ya yi a daƙile kafin ya ce, "And who care if he's your in-law? Gaskiya ne dole a faɗe ta. Na san uncle shi ya basa wannan shawarar. Na san Alhaji Tahir is a responsible mutum, bai iya ƙaryar 'yan siyasa ba." Kan yayi shiru sai ji yayi ma Salim ya cakuma wuyarsa yana faɗin, "How dare you say those things to my very own father?" Kankace mai faɗa na ƙoƙarin kubcewa tsakanin Labib da Salim. Sai sannan Jalal da tun fara cece kusan su bai tofa uffan ba, dama sun san miskilancinsa, sun san ba zai ce da su komai ba dan ya saba. Birki ya ja ya tsaya tsakiyar hanya ƙit. Gaba ɗaya sai da suka jirkita, juyowarsu yayi yana watsa musu kallo kafin ya ce, "Let me know if you don't." Daga haka bai kuma cewa komai ba. Ta riƙe fuskar da iska kafin ya ce, "Guys, please let not ruin our day. Besides, bai kamata ma kuna haka ba. This is childishness. You are all not matured enough. Sannan abin da gayuka Labib shi ya yi Salim. We are all here because of you guys. What will you expect us to feel idan kuna abu makamancin wannan a gaban mu ni da Jalal? Ku tuna, we are all friends and we love each other like brothers. Please let's not ruin this special moment, please, especially you, Salim. This part of your wedding, the beginning of your happiness. It is child. Please." Murmushi Salim ya kafin ya ce, "Yeah, buddy, you right, I should have done that." Ya kalli Habib kafin ya ce, "I know why my cousins is acting this way. Saboda nan babu 'yan matansa, am I right?" Sai sannan suka yi murmushi su duka gaba ɗaya har da Labib ɗin. Ya ɗan daki kafaɗin Salim ya ce, "Sorry bro for being mean to you." "It is okay, buddy," Salim ya faɗa da murmushi saman fuskarsa. Sai sannan Jalal ya ci gaba da driving. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.